لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya hada ma wannan masallaci mai albarka yau 7 ga watan Muharram, hijira 1444, domin ci gaba da karatun tafsir na Alƙur'ani mai girma. A satin da ya gabata mun tsaya ƙarshen aya ta 177 ko? Yau za mu tashi farkon aya ta 178 insha Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون.
Na'am. Ubangiji madaukakin sarki yake cewa, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, kutiba alaikum liqisasu fil qatla, hakika mun wajabta muku, mun farlanta muku yin kisasi a duk lokacin da za ku yi kisa. Kisasin ya zama a bisa ƙa'ida ta alhurru bil hurr, ɗa da ɗa, wal abdu bil abd, bawa da bawa, wal unsa bil unsa, mace da mace. Faman ufiya lahu min akhihi shay'un, duk wanda ya yafe jinin ɗan uwansa ya buƙaci diya, fattiba'un bil ma'ruf, ya bibiyi karɓar diyar tasa ta hanyar kyautatawa, wa ada'un ilaihi bi ihsan, shi ma wanda zai ba da diyar ya ba da ita ta hanyar kyautatawa. Zalika takfifun min rabbikum wa rahma, ai wancananka kaffafawa sauƙi ne daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma rahamar Allah subhanahu wa ta'ala a gare ku. Faman i'tada ba'da zalika, duk wanda kuma ya intiqami ya ramuwa bayan ya karɓi diya, falahu azabun alim, azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare shi. Ubangiji madaukakin sarki ya ƙara cewa walakum fil qisasi haya, ai kyakkyawar rayuwa cikin yanci, cikin zaman lafiya za ku same ta mutukar kuna tafiya kan kisas. Ya ulil albab, ya ma'abotan hankula, la'allakum tattaqun, in dai kun yi haka za ku ji tsoron Allah subhanahu wataala hakikanin jin tsoronsa. Malaman tafsiri suna magana akan wannan ayar da muka karanta, sukan kawo dalilin saukar da ita. Malam Ibn Kasir yake cewa a baya Larabawa sun kasance suna yin rigima ko yaƙi a tsakaninsu, kamar yadda dama duk wanda ya karanta adabi na Larabawa to zai ji cewa akwai yaƙanceceniya tsakanin ƙaba'il, da wannan ƙabilar da wannan ƙabilar su gwabza yaƙi, wannan ƙabila da wannan ƙabila su gwabza yaƙi. Duk wanda ya fi ƙarfi shine wanda ya fi matsayi, ya fi ɗaukaka. Ina fata an gane. A haka Larabawa suka taso, ɗan abu kiris sai ya haɗa yaƙi, sai ya haɗa kaza, ya tada tarzoma da sauransu. To akwai ƙabilu guda biyu. Ƙabila guda ɗaya ana cewa da ita Banu Quraiza, ƙabila ɗaya kuma ana cewa da ita Banu Nadir. A duk lokacin da aka gwabza yaƙi tsakanin Banu Quraiza da Banu Nadir, inda aka kashe ɗan Banu Quraiza, to ‘'yan Banu Nadir suna cewa ba a isa a ɗauki fansa ba don mun kashe wani a cikin ko su wane ne har da za ku zo ku ɗauki fansa. Idan aka kama ɗan Banu Nadir, za a fanshe shi akan kuɗi dinare ko kuma dabino ausiki 100 ko makamancin haka. To amma sai su ce mu kuma idan kuka kama namu sai kun fanshe shi da wusuki 200, sai kun ninka abin da ake bayarwa a namu. Ina fatan kun gane karatu. Idan suka kashe musu ɗa, sai su ce to mu kuma an suka kashe musu bawa, amin afwan, sai su ce mu sai mun ɗauki fansa da ɗa. Idan suka kashe musu namiji, mace afwan, sai su ce mu kuma za mu kashe namiji a cikin. In suka kashe musu mutum ɗaya, sai su ce za mu kashe mutum biyu a cikin. To da musulunci ya zo sai ya shafe wannan ƙudurin da wannan aƙidar tasu, ya ce a ai an rubuta muku rayuwa cikin kisasi ne, ku rinka yin kisasi a tsakanin duk wanda aka kashe wa ɗa, to shi ma ya yi haƙuri ya dakata ya kashe iya ɗa guda ɗaya. Wanda aka kashe wa bawa ya kashe bawa, wanda aka kashe mace ya kashe mace. Ina fata an gane karatun. Amma asalin doron ayar dai da tattaunawa ce tsakanin malaman tafsir, ba tana nufin cewa idan mutum ya kashe, idan namiji ya kashe mace a ce ba za a kashe shi ba. Ba wannan saƙon ayar take isarwa ba. Don a wasu suna da za'amin ko rayin cewa idan mace ta kashe, idan namiji, mace ta kashe namiji, wai sai a hada ta da yar uwarta a kashe. Yaushe shari'a za ta yi haka? Ina fata an gane. Idan namiji ya kashe mace a kashe shi, idan mace ta kashe namiji a kashe ta, idan bawa ya kashe ɗa shi ma a kashe shi, idan ɗa ya kashe bawa shi ma a kashe shi. Yasa wasu daga cikin malaman da suka faɗi wannan hukuncin suka ce ita wannan ayar Ma'ida ta soke ta, saboda Ubangiji subhanahu wataala ya ce me wa katabna alaikum annan nafsa bin nafs, mun rubuta muku, mun wajabta muku cewa duk ran da ya kashe rai shi ma a kashe shi. Kenan al'amarin jini ake dubawa, ba matsayi ake dubawa. Kamar yadda jininsa jinin mutum ne, sai ka zubar da shi ka kashe shi, to kisansa shi yasa kai ma jininka ya halatta da kashe wancan da ka kashe. Ina fata an gane karatu. Shi yasa Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake cewa da a ce mutanen garin Sana'a, ya faɗi wani gari, ya ce da mutanen garin kaf za su haɗu su kashe mutum ɗaya, ce gaba ɗaya sai na kashe su. Da mutum 1000 za su haɗu a kan kisan mutum ɗaya, gaba ɗaya jininsa ya rabu gare su, duk gaba ɗaya sai an tara mutum 1000 na an kashe su. Ina fatan kun gane. Kai da wani zai zo ya ga ana kisan, yana tsayawa sai ya ce da mai dukan ƙara masa, shi ma ya shiga ciki sai an kashe shi. Ko da rabin kalma ka taimaka wajen tattaunawa a kashe mutum, kai ma jininka ya shiga cikin jininsa sai an kashe ka. Ina fata an gane karatun. Wannan shine saƙon da ainihin ayat take isarwa. Kenan ma'anar al-hurr bil hurr wal abd bil abd wal unsa bil unsa, domin ta shafe wancan kudirin ko wancan zamin na ainihin mutanen jahiliya. Ina fata an gane, dan a shafe musu cewa wani abin da kuke ba daidai ba ne. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya ci gaba da gaya mana, a lokacin da aka kashe maka ɗan uwa, ko da kisa ne na ganganci, kana da damar ka ce yanzu na haƙura, Wanda ya kashe min ɗan uwan nan, kar a kashe shi, ya ba da diya. Ina fata an gane karatu. Ya ba da diya, sai ya fitar da adadin diyar da ake bayarwa, sai ya danka, shikenan, ba sai an kashe shi ba. Wannan diyar da ya bayar ita ce uƙubar ta wannan kisan da ya yi. Fattiba'un bil ma'ruf, sai Ubangiji ya ce wajen karɓar diyar, ka karɓe ta da kyautatawa, kada ka zalunce shi, kada ka a'a, ka bi shi ya baka wannan diyar da kyautatawa. Haka shi ma mai ba da diyar aka ce kar ya zalunci, ya rinka ba da ita ta hanyar kyautatawa. Shine fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilaihi bi ihsan. Kowa ya kyautata wa kowa. Ina fata an gane. Kar mu manta, ya tabbata cikin hadisi, hatta kisan ma sai aka ce da mu idan za mu yi mu kyautata kisan, a nemi wuka ga yawa jini na wuce, da an tsodana wa mutum ya ga kansa a ƙasa, shikenan a ɗauka abin ne. Ba wuka za a samu mara kaifi a yi ta dadirza yana ihu yana kaza ana cirewa, ba haka shari'a ta ce a yi ba. Ko a rinka caccaka masa basilla ko kaza, a ce kai mugu ne, ana caccaka masa, wannan ba daidai ba ne, shari'a ba ta ce a yi haka ba. Ina fata an gane. Sai Ubangiji ya ce zalika takfifun min rabbikum wa rahma. Hakika a yi haƙuri a ce ba sai an kisa ba a karɓi diya, to wannan rahama ne, tausayi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Don idan mutum ya yi kisa sai aka ce a kashe shi, shi kadai za a kashe, haka ne ko ba haka ba? Haka karatun yake. Amma diya fa, malamai fikihu ko malaman hadisi suka ce addiyatu alal aqila, duk wanda ya kisan da zai biya diya, da shi da danginsa za su biya diya. Na fa duk magadansa gaba ɗaya sai an raba musu, to ɗan uwanku ya yi kisa, za a biya diya. Diyan nan miliyan nawa ce? Miliyan 100 ce, miliyan 50 ce, sai a raba, a ce kai wani za a kawo miliyan 5, dole yanzu ka je ka san diyan da za ka yi aiki, ko da kaɗan da kaɗan ka rinka bayarwa sai ka biya. Kai ma wani za ka biya ka za aka raba ta akan dangi. Me hikima? Shari'a ta ce saboda in aka sanya haka ba za ku bar ɗan uwanku ya je ya ganganci ya kisa wani ba. Da kun ji ya tafi, kafin ya yi kun masa magana, saboda zai jawo muku aiki. Amma sai Ubangiji ya ce famani i'tada ba'da zalika, duk wanda ya ce ya yafe sai aka bashi diya, sai kuma ya bi ya je ya kashe wannan ɗin da aka yi kisan, to Allah ya ce azaba mai raɗaɗi ta tabbata gare shi. Daga zaran ka yi afuwa an baka diya, to malam sai ya kau da kai, sai ka yi haƙuri. Ba maganan ka zage ka je ka ce za ka yi masa wani abu na daban. Sai Ubangiji madaukacin sarki ya ce walakum fil qisasi hayatun, rayuwa cikin yanci, cikin kwanciyar hankali ta tabbata gare ku, mutkar za ku tabbatarwa da kanku kisasi. Mu duba mu gani a yau inda ana shari'ar musulunci, ana aiki da abin da Ƙur'ani ya zo da shi, mutum ya san cewa in dai ka kashe wani to kai ma a yau za ka bakunce lahira, ko a riga binne ka ko a riga binne shi. Da kuna ganin kwamitin zai kashe wani ko da giya ya sha zai ji tsoro, saboda ya san in ya kashe shi shi ma zai bi shi. Amma in ya san cewa idan ya kashe ba abin da za a yi masa fa, sai ya kashe 100. In kai magana ma sai ya ce bari ya ci kashe da kai, saboda ya san babu abin da za a yi masa. Mu duba mu ga irin kisan da ake yau, irin kisan gilla, kisan ganin dama, a tara al'umma a yi musu kisan kiyashi. Wallahi azim wannan masu kisan da za a je a kama su a ɗaure, a sa bindiga a ɗaɗɗauke su, kowa ya mutu, ragowar cikinsu kafin kama ce su tuba sun tuba sun koma ga Allah subhanahu wataala, saboda sun san da sun yi ne su ma za a kashe su. Ina fata an gane. Haka Allah ya ce walakum fil qisasi hayatun, rayuwa cikin kwanciyar hankali, cikin nutsuwa ta tabbata gare ku in an tabbatar da kisasi. Duk wanda ya san idan an yi sata za a yanke masa hannu, za a tsayan masa da haddi, bayan da za a je wannan satan. Duk wanda ya san in ya cire idon wani shi ma za a cire nasa. Ina fata an gane. Ba yanda za a je ya ce ya yi abin da zai cire wani hannu ido. Haka in ya san ya cire masa hannu shi ma za a talle masa nasa hannu, ba yanda za a yi aikata. To amma ana barin shari'a, ana barin karantarwar musulunci, sai ga duniya ta hargitse, sai ga al'umma ta lalace. Wannan kai a wannan lokacin ma ka gani kenan.
Na ji wani karatu na Malam Jafar yana ta faɗa wajibi ne malamai su tashi da masu faɗa a ji, ƙasan mu ta rikirkice, ba Allah aka nufa. Na ce malam, abin da kuka gani kenan, abin da ya zo yanzu kuma ya ninninka wanda kuka gani. To haka mu ma in muka tafi, wanda suka zo a bayan mu su ma in sun kai magana ko kaza sai su ce kai abin da ka sani kenan, mu mun ga abin da ya fi wanda ka gani. Ina fatan kun gane, saboda za a kai jallin da a duniya bayan maganar hukunci har da awan ma za a daina yi. Mutum ya ci karansa ba babbaka, ba wanda zai iya fitowa ya gaya masa gaskiya. A lokacin ƙarya ta zama ita ce daidai, gaskiya ta zama abin kunya. In dai za ka yi gaskiya sai dai ka ɓuya, sai dai ka yi kaza, sai dai ka yi waye da sauransu. Mutum ya rinka wucewa ta makabarta yana kaiton ina ma shi ne a cikin kabari, saboda yadda duniyar ta cika da kunci, ta shiga da rashin gaskiya, ta cika da rashin kyautawa, ya rinka marmarin ina ma shi ne a cikin wannan kabarin. Bai fasan a halin da wanda yake kabarin yake ciki ba. Ina fatan kun gane karatun. Kun ga a daidai wannan lokacin ya kuke ganin zalunci? Kai idan tafiya ta tafiya, wannan lokacin ma za a je lokacin da ya fi shi tsanani. Shi ne lokacin da dabba za ta bayyana ta rinka cewa wane kai ɗan wuta ne, wane kai ɗan aljanna ne. A lokacin ba maganar tuba, an riga an ɗebe takardu, an ɗebe alƙalma, takarda ta bushe. Yanzu ne kake tsammani ga wanda aka ba shi certificate ɗin shiga wuta tun yana duniya? Kake ga zai raga wani? Sai a lokacin shekantaka ce za a yi ta kala kala, da wacce ka sani da wacce baka sani ba. Ina fata an gane karatu. Saboda haka Ubangiji ya gaya mana walakum fil qisasi hayatun. Wallahi mutukar za a tsaye da kisasi, za a tsayar da haddi, a yi aiki da shari'a, na farko za mu samu zaman lafiya, na biyu an kare rayukanmu, an kare dukiyarmu, an kare mutuncinmu, an kare al'ummanmu. Kullum a cikin zaman lafiya za mu zauna. Malaman balaga suka ce wannan ita ce gaba a cikin Alkur'ani wacce dunkulalliya kuma ta tare ma'ana mai yawan gaske. Asali abin da Larabawa suke faɗa shine alqatlu amfalil qatli, kisa shi yake maganin kisa. Suna jin wannan ta Alkur'anin sai suka sallama wa cewa lalle ta Alkur'ani ta fi tasu fasaha, saboda su sa suka ce alqatlu amfalil qatl, an maimaita qatlu, an yi kaza kuma ta yi tsaho. Amma Qur'ani da ya zo tasa sai ta zama gajeriya, walakum fil qisasi hayatun, yar gajeriya amma sai ka rubuta littafi a kanta. A cikin rayuwarku, a cikin kisasi akwai rayuwa cikin kwanciyar hankali da nutsuwa da girmama juna da kiyaye mutuncin juna da kiyaye. Zaka ga magana da yawa zaka faɗa duk za ta shiga ƙarƙashin aya. Ina fata an gane. Allah ya ce ya ulul albab, ya kuma abotan hankula, ga wanda suke amfani da hankalinsu, suke amfani da tunaninsu, to lalle za su san cewa ba abin da zai kawo mana zaman lafiya sai aiki da shari'ar Allah. Na fata an gane. Dama Ubangiji subhanahu wataala ya ce da a ce mutanen alƙarya za su yi imani, su riƙe shari'a, su koma ga Allah subhanahu wataala, la fatahna alaihim barakatin minas sama, da mun bubbuɗe musu ƙofofin albarka daga sama, su ga yadda za su yi rayuwa cikin nutsuwa, cikin kwanciyar hankali. Ne ya ja musu? Saboda an bi Allah, saboda an bi dokar Allah, saboda an tsaye da shari'ar Allah. Kuma babban abin da zai baka takaici shine constitution na Najeriya fa bai hana azartar da shari'ar musulunci ba. Shi constitution ya ba da dama ga duk wanda yake so ya yi shari'a ya gabatar da shari'a, sawa'un direct ko indirect, ko ka karrara ka fito ka ce shari'a nake, ko kai shiru amma kai mitin da alkalai gaba ɗaya ka ce kowace kotu yanzu ta musulunci da Ƙur'ani da hadisi za a rinka. Ka kirawo ciyaman, ka kirawo kaza, yan majalisu, ka ce gaba ɗaya mulki na zai tafi ne akan doron Ƙur'ani da hadisi. In ma baka iya ba, ka samu wanda zai rinka biya maka. In an zo hukunci ka ce duba a cikin Ƙur'ani, nemo mana aya, da wace ayar za mu dogara, da wani kaza za mu yi kaza, da wani kaza da sauransu. In ka yi laifi, ya yi sata, ya ce to shi ma ya yi sata, yanzu yaushe za a je a yanke masa hannu? Ina fata an gane. In ya yi zina, ya zo ya faɗa mutane ya ce shi ma ya yi zina, a je a tsaye masa da haddi, saboda a san cewa duk wanda ya yi shi ma za a yi masa.
In ɗansa ya yi, ya kawo shi, ya kirawo masu tsaye da haddi, ya ce a je a yi masa hukunci. Ana yi wa ɗan shugaban ƙasa hukunci saboda ya yi kaza, saboda ya yi waye da sauransu. Ina fata an gane. Amma sai ka ga musulmi zai hau matsayin ya sauka, amma daidai da minti ɗaya zuciyarsa ba ta taɓa raya masa cewa ko in yi aiki da Ƙur'ani, ko in yi shari'a da Ƙur'ani, ko in yi kaza, baya jin wannan a cikin zuciyarsa. Ina fata an gane. Wannan wani irin asara ce, wani irin ƙeƙashewar zuciya ce, wani irin kafircewa dokar Allah ce da umarnin Allah subhanahu wataala wanda mutanenmu suke samu. Kana cewa da mutum ma a gina masallaci, zai ce da kai, a'a, ai muna da ayyuka da yawa, akwai abu kaza a gabanmu, kai ka san aikin da yake gabanmu, a ajiye waɗannan sai nan gaba. Ba abin da ya masa zafi, ba wannan ya zo yi ba, ba kaza ya zo yi ba. Amma da an zo an ce ga wasu 'yan bal suna neman jesi, suna neman takalmi, duk yanda zai nemi kuɗi sai ya nemi kuɗi. In ya siyo ma sai ya je gurin ya buga, ya sa bal ɗin a raga, ya yi ko a raga ne, ko ya fara buga musu guda ɗaya, sannan ya juya a ce madalla, mutumin kirki ne, mutumin kaza ne da sauransu. Duk kuma ire-iren waɗannan mutanen, su mutane su ne waɗanda muke wa jijiyar wuya. Ba a san masallacin da yake sallah ba, ba a san islamiyan da yake kai 'ya'yansa su yi karatu ko ya ba da taimako ko tallafi ba. In an zo siyan fetur na masallaci, ba abin da ya masa zafi, ba ruwansa da wannan. In an zo maganan makabarta, dama su ba yanzu za su mutu ba, suna da daktocinsa a Ingila da kaza, wanda mutuwan ma ta zo za su je a ba su magani, suna ganin in dai sun sha ba za su mutu ba, ba za su yi kaza ba. Ba ka da wani abu da za ka iya kalla tattare da mutum na alkhairi wai, amma ka zo kana ta jijiyar wuya, ana rigima da kai, ka cire riga hammatarka tana ɗiga, wai akan dole sai shi. Ha antum haula ijadaltum anhum fil hayatid dunya faman yujadilullaha anhum yawmal qiyama. Kai duk irin jayayyar da zaka ayi, duk rigimar da za a yi da kai a kansu a gidan duniya, ma ga da kai da wa za ku je gaban Allah ku yi jayayya a ranar tashin alkiyama. Ka tabbatar wa da Allah cewa mutanen kirki ne, a kaɗa su a basu su shiga aljanna. Ma ga wanda zai raka ka ka je ka yi jayayya da Allah subhanahu wataala. Ya yan uwa, mutukar ba a koma karantarwar musulunci ba, ba a koma aiki da shari'ar musulunci ba, shugabanni ba su sa Allah da ransu a ransu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba, to lalle muna cikin wani yanayi, muna cikin tashin hankali, za mu ta ganin sa kaɗan bayan kaɗan. Idan ba mu samu wancan ba, mu dawo mu ji wata tambaya da aka yi wa ɗaya daga cikin salaf, ake cewa da shi, yaya za a yi mu tsayar da shari'a ko a tsayan mana da shari'a a ban ƙasa? Sai wannan bawan Allah yake cewa, ku tsayar da shari'ar musulunci a cikin zuciyoyinku, Allah zai tsayar muku da ita a daula. So da babban matsalar shine su yanzu masu so a yi shari'ar babu shari'ar a ransu. Wallahi yanzu idan ka zo ka ce a yi aiki da Ƙur'ani da hadisi, musulmai ne farkon wanda za su fara rigima da kai. Ba arna ba, ba emeka ba, ba promise ba, ba musulmai ne za su fara rigima da kai akan su ba su yadda a yi hukunci da shari'a ba. Me dalili? Saboda za ta tona musu asiri, saboda za ta hana su cin abinci, saboda za ta hana su su walwala, za su hana su su wataya. A ina walwala da watayawa take a cikin saɓon Allah? Iya daɗin da za ka ji sanda kake saɓon ne, kana gama yin saɓon kuma zuciyarka za ta ɓaci, ka ji gaba ɗaya hankalinka ya tashi. Ka tambayi masu laifin ka ji. Wallahi azim, mazinaci yana gama zina zai ji duniya ta yi masa zafi, ya ransa ya ɓaci kaza haka. Barawo da ya saci kuɗin yana gama cinye su zai ji kuma baƙin ciki da damuwa da kaza ya dame shi a cikin zuciya. Haka saɓon Allah yake. Amma bin Allah kuwa kana yi kana jin daɗi, kuma in ka gama jin daɗin ya ƙara kewaye ka, ya ƙara bibiyar ka, ya ƙara bin ka. Allah subhanahu wataala ya ganar da shugabanninmu, ya ba su ikon aiki da abin da yake na shari'ar musulunci da abin da Ubangiji subhanahu wataala ya umarni a aiki da shi. Sai Ubangiji ya ce la'allakum tattaqun. In dai kun koma kun yi riko da shari'a, kun yi riko da tsarin musulunci, to lalle takawa da imani zai tabbatu a cikin zuciyarku. Takawa da imani zai tabbatu a cikin zuciyarku. Mu koma baya mu gani Ba al'umma da ta kai sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda me? Sun tabbatu akan takawa da imani, sai Ubangiji ya saukan musu da rayuwa cikin nutsuwa da kaza, sai kuma aka sa musu takawa din da imanin ta tabbata a cikin zuciyarsa. Ko sai karnin da suke bin su, sai wanda suke bin su, sai wanda suke bin su. Kai ko a baya baya an ce Usman bin Fodio sai da yayi jihadi, yayi yaƙi da bakin takobi domin ya tabbatar da gaskiya. Idan ya inganta, ake cewa a lokacinsa sai da ta kai ta kawo mutum in ya fitar da zakka sai ya nemi mai karɓa, saboda kowa ya wadata. Mutum ya kawo maka ƙara akuyarka ta yi masa ɓarna, sai ya ce da kai, da Allah yanka ka cinye, ni ma ta dame ni dama. Kowa mawadaci ne a daidai wannan lokacin. Me ya jawo haka? Bin Allah subhanahu wa ta'ala da bin tafarkin musulunci. Amma mu duba mu gani a yau, ba sai an wa kowa bayani ba, mu duba mu gani irin yadda ƙarya ta yaɗu a zukatan mutane. Mu duk wanda ya yi al'amari ko ya shiga wani yanayi, sawa'un gida ka gina, in ka gina gida ku Allah kaɗai ya san da mutum nawa kai rigima faran gaske. Sai ka ɗauko mai gini ya fara maka ha'inci, ya fara maka coge, ya fara maka kaza, wani Allah sai ka kori mutum biyar, kun yi rigima da wancan ka canja wancan, a wannan ya ci kuɗi an canja wani, wani ya yi kaza, haka haka da sauransu. In ka zo magana ɗaura rodi, wal Allah Allah kaɗai ya san da mutum nawa za ka ɓata kafin a gama. In ka zo magana kaza, haka tiryan tiryan da sauransu. Na ga bawan Allah da ya ce malam ya daina aikin kanikanci na babban mota, ya ce na daina. Ce me isa za ka bar suna ka? Ya ce ai malam, in dai ba da haram ba to ba za ka ci abinci a gurin ba. In abu ya lalace, direba ya ce da kai mu tafi gurin mai mota, idan abin 10,000 ne sai ka je ya gaya masa cewa 20,000 ko 30,000 ake siyarwa. In ya zo zai ɗauki 5,000 ya baka, kai kuma za ka ɗauki ragowar kuɗin ka danka masa. A haka fa muke rayuwa a yau. Malami yana fama da alli, amma yana tauye lokaci, yana ha'inci, yana koya wa mutane abin da ba shi da tabbas, ba shi da hakikanin cewa wannan karatun haka yake, yana inda inda, yana kaza da sauransu. A haka zai gama, ya je a bashi albashi, ya je ya ci gagab. Na fata an gane. Haka ɗan kasuwa, ina ga na taɓa gaya muku cewa da ido na na ga yadda ake rage makaroni a singa. Ku ga fa sachet na makaroni, wai shi za ka kwance ka gutsiri kai kaɗan a ciki, ka sa abu kai silin ka rufe, da haka da haka wai za ka ƙara tada wani guda ɗaya, ka tashi kwali guda na haram a siyar, a zo a ci kuɗin haram. Ta yaya za mu samu zaman lafiya? Ta yaya za masifu ba za su rinka sauko mana ba kala kala, ta yau daban ta gobe daban? Idan aka zauna da uba da ɗa, Allah Allah suke su ga ba wani ɗan a gurin ɗan gidan su ci namansa. Da uba da ɗa suna cin naman ɗan ƙanan, wa da ƙane suna zama, Allah Allah suke su ga a gidan waye babu a gurin, sai ka ji an sa ana cin namansa. Ina fata an gane karatu. Malami, aboki da aboki, Allah Allah suke su ga wani baya nan a sa a fara cin namansa, ai kaza ne, ai waye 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 da sauransu. Dan kasuwa Allah Allah yake ga wancan mai shagon baya kusa, ya sanya shi a fara, a sanya shi a faife, ana cin namansa, ana kaza, ana. A haka fa muke rayuwa ya ƴan uwa, a haka muke rayuwa, kuma wai a haka muke son Allah ya taimaka mana. Wallahi azim, da ba dan dabbobi da ƙananun yara ba da suke rayuwa a tsakaninmu, da mun rasa ɗuɗɗugon ruwa ɗaya da zai sauko mana daga sama. Wallahi da sai mutum ya rasa abin da zai kai bakinsa. Sai dai Ubangiji subhanahu wataala rahamarsa mai yalwaciya ce. In ku kun kafirce, sai Ubangiji ya kalli wasu halittunsa sai ya kawo alkhairin saboda su, sai ya saukar da albarkar saboda su. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon gyarawa. Allah ya fitar da mu daga cikin wannan hali da muke ciki. Allah ya sa al'umman mu su sanya Allah da bin dokar Allah a cikin zukatansu. Na'am.
كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه،
Ubangiji madaukakin sarki yake cewa walakum kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut. Ubangiji subhanahu wataala ya wajabta muku a lokacin da mutuwa ta zo wa ɗan uwanku, in taraka khairan, sai ya zama kuma ya bar wata dukiya, to abin da aka wajabta masa shine alwasiya, to ya zartar da wasici lilwalidaini, ga iyaye, wal aqrabin, da makusantansa, bil ma'ruf, ta hanyar kyautatawa, haqqan 'alal muttaqin. Wannan wajibci ne da Allah ya sanya shi akan duk wanda suke masu tsoron Allah subhanahu wataala. Ubangiji madaukacin sarki ya ce faman baddalahu ba'da ma sami'ahu, duk wanda ya canja wannan wasiyar bayan ya ji ta a baki ko a rubuce, fa inna ma ismuhu ala alladhina yubaddiluna, Ubangiji zai masa sakamako mummuna a bisa canja wannan wasiya da yi. Inna Allaha sami'un alim, hakika Allah mai ji ne mai gani ne. Amma sai Allah ya ce faman khafa min musin, duk wanda ya jiwa wanda ya bashi wasici tsoron janafan, kuskure, au isman, ko laifi, fa aslaha bainahum, sai ya gyara wannan wasiyar, fala isma alai, wannan babu laifi tattare da shi. Inna Allaha ghafurur rahim, hakika Ubangiji mai gafara ne mai rahama ne. Yayan uwa, ku ji wannan ayar da kyau. Wasu daga cikin malamai suka ce wannan ayar an soke ta da ayar mawaris ko miras. Ita asali idan mutum ya mutu, abin da ake a cikin dukiyarsa shine babu, ba a saukar da ayar da take magana akan gado ba asali a shari'ar musulunci, a ce wane yana da kaza, wane yana da kaza, wane yana da kaza, ba a saukar da wannan ba. Abinda Ubangiji subhanahu wataala ya saukar, kai da kake da dukiya, kai ne idan ka zo mutuwa za ka yi wasiya a cikin dukiyarka ta hanyar kyautatawa. Ka ce ina da kuɗi naira kaza, in na mutu a bawa babana kaza, a bawa mahaifiyata kaza, a bawa matata kaza, a bawa ɗana kaza, a bawa ɗan uwana kaza. Kai ne za ka yi wasici a haka. Ina fata an gane, shine abin da Ubangiji subhanahu wataala ya ce kutiba alaikum ay furida, an wajabta muku duk wanda yake ya mutu ya bar dukiya, to lalle ma'ana khairan ma in taraka khairan alwasiya, ma'ana alkhair a nan dukiya ake nufi. Kamar yadda Ubangiji subhanahu wataala yake cewa innahu lihubbil khair la shadid, hakika shi dan adam mai tsananin son dukiya ne. Saboda haka a nan Allah ya kiran dukiya da me? Alkhairi. A wani gurin kuma zaka ji an kiranta da sharri, saboda ita dukiyar hannu biyu ce, kaifi biyu ce, ko dai ta kai zuwa ga alkhairi ko ta kai zuwa ga me? Ta kai zuwa ga sharri. Inna ma amwalukum wa auladukum fitna. Kaga a nan sai aka kiranta da sharri, amma a nan Allah ya kiranta da me? Alkhairi. To wannan wasiyar shine abin da mutum zai faɗa. Idan ya bi wannan wasiyar, a ciki ne za a fitarwa da kowa a danka masa. Amma lokacin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya saukar da ayar lirijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun walin nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun mimma qalla minhu aw kasur nasiban mafruba, sai wannan ayar ta zama ta shafe maganar wasici, cewa maza suna da kaso daga cikin abin da aka bari na gado, mata ma suna da kaso daga cikin abin da aka bari na gado. Ina fata an gane, wannan abin da mamaci ya bari ya yi yawa ko ya yi kaɗan, wajibi ne a raba wa magada. Da a ce mutum zai mutu sai a duba a gaba abin da ya bari sai kanwa kaɗai, to dole a jika kanwan nan a ruwa, kowa a tsiyaya masa, a ce kai wane gadon ka kaso kaza ne, kofi ɗaya za a tsiyaya maka, wane rabin kofi, kowa sai an tsiyaya masa. Ina fata an gane, ita ko yaya take, an ce min ma qalla minhu aw kasur, daga abin da ya kaɗan ko ya yawa. Ina fata an gane karatun. Sai kuma ayar da ta zo take mana bayani akan furuzul muqaddara. Ina fata an gane, a cikin Alkur'ani mai girma akwai rabo gida guda, a rabo guda shida. Wannan su ne rabon da kowane ɗa yake ci a cikin gado.
Ko ɗan sawa'un namiji ne ko mace, ɗa ne ko ɗan uwa ne, haka haka da sauransu. Ina fata an gane karatu. Bayan ashabul furud sai asaba, su ma asaba za su zo su ɗebi ragowar dukiya. To wannan shine abin da ya kori wasiya, ya tashi ainihin cin gado ta hanyar wasici. Ina fata an gane. Ko dai ya zama rabi da rabin rabi da rabin rabin rabi, wannan shine gida na farko. Ko kuma ya zama biyu bisa uku da rabin biyu bisa uku da rabin rabin biyu bisa uku. Ina fata an gane. Su ne gida guda biyu da kowanne in ka duba kowa zai iya samun rabansa a ciki, sawa'un ya mutu ne ko an mutu an bar shi ko makamancin haka, kowa za ka iya samun kaga menene ainihin kasansa a ciki. A lokacin da aka samu waɗannan furudul muqaddara, to a daidai lokacin sai aka tashi wasiya izuwa ga me? Izuwa ga cewa mutum ba zai yi wasici a cikin dukiyarsa ba wanda ya wuce sulusin dukiya a ra'ayin wasu malaman. Wasu malaman ma suka ce sai dai mutum ya yi ƙasa da sulusin dukiya, saboda hadisin Sa'ad da ya zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ni ina da kuɗi da yawa, sannan ba ni da magata sai ‘yata ita kaɗai, shin ba na yi sadaka da rabin dukiyata ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a'a, ya ce kaza, ya ce a'a, har ya ce in yi da 1/3. Annabi ya ce to 1/3 ma daidai yawa. Sai wasu daga cikin malamai suka ce za a iya yi da 1/3, wasu kuma suka ce a rage ta ta dawo ƙasa da 1/3. Ina fata an gane karatu. Saboda haka shi yasa aka ce in an zo gabatar da rabon gado ana yin abubuwa ne kamar haka a ciki. Abu na farko, akwai tajhiz na mamaci. Za a cire dukiyar da za a biya idan biya ake. Za ka je garin da wankan gawa sai ka biya kuɗi za a yi maka, sai ka biya kuɗi za a yanka maka likafani, sai ka biya kuɗi za a haƙa maka kabari. Ina fata an gane. To wannan in biya ake, za a cire a cikin dukiyar mamaci sai a biya wanda suka yi wannan aiki. Shine abu na farko da za a yi. Abu na biyu shine za a tambaya yana da bashi. Idan yana da bashi sai a biya masa wannan bashi. Abu na uku shine za a tambaya ya yi wasiya da wannan a cikin dukiyarsa. In ya yi wasiya sai a cire wannan abin da ya yi wasici da shi. Abu na huɗu shine kismatut tarika, sai a raba gado ga magada kowa ya ɗauka. Ina fata an gane karatu. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce duk wanda aka bashi wasiya ko a rubuce ko a baki sai canja wannan wasiyar saboda zalunci, to Ubangiji subhanahu wataala ya ce za a rubuta masa babban zunubi akan cewa ya canja amana ta wasiya da aka bashi, domin Ubangiji mai ji ne kuma masani ne. Allah ya san ka zartar ko baka zartar ba. Allah subhanahu wataala ya san wannan, zai kama mutum kuma ya masa sakamako daidai abin da yi. Aya ta gaba kuwa Ubangiji subhanahu wataala ta yake cewa idan mutum ya yi wasiya da ya gabatar da wannan wasiyar ga 'ya'yansa ko ga ahalinsa ko makamancin haka, bayan ya mutu sai kaga wata maslaha ta sanya in aka zartar da wannan wasiyar da ya bayar akwai cutarwa ga wasu a ciki, kyau a ce a gyara wannan wasiyar saɓanin haka don ya zama la darara wa la dirara, ba cuta babu cutarwa. Ina fata an gane karatu. Sai ka canja wannan wasiyar, ka koma da ita waza'in da kake ganin shine yafi dacewa da daidai, ta wannan hanyar za a fi samun maslaha. Shine faɗin Allah da ya ce faman kafa min musin janafan aw isman, ka ji tsoron faruwar wani kuskure ko laifi, fa aslaha bainahum, sai ka gyara wannan wasiyar, ka ce wane yi haƙuri, kai kaza ya kamata a yi maka, wane yi haƙuri, kai ma kaza ya kamata a yi maka. Ina fata an gane karatu. Sai aka ce wannan babu laifi tattare da shi, fala isma alai, bai aikata laifi ba saboda ya yi abun da zai zama maslaha ga waɗannan magadan ko ga waɗanda aka yi ainihin wannan wasiyar. Ina fata an gane karatu. Misali a ce, bari in ba ku ƙaramin misali. Mutum ne ya mutu, sai ce idan na mutu a ɗebi kuɗi a cikin dukiyata a je unguwa kaza a gina musu masallaci.
Lokacin da ya rasu, aka je wannan unguwar da niyyar a gina musu masallaci, sai aka aiga masallatai nan fal a garin nan, amma fa babu makarantar da yaran su suke yin karatu. Sai shi wakilin wasiya ya ce, to gaskiya abin da na ga ya fi cancanta shine a ɗebi kuɗin nan a gina musu makaranta. Ina fata an gane karatun, tunda da masallan makaranta da masallaci ai dan juma ne da dan jimmai. Wala Allah ma sai a fi samun lada a makarantar sama da masallaci. Ƙwarai kuwa, saboda duk sanda aka yi karatun Alkur'ani a makarantar, wanda ya gina lada ya tabbata gare shi. Duk wanda ya koma gida ya buɗe Ƙur'ani ya yi karatun da aka biya masa a wannan makarantar, sai an ƙara rubuta maka lada. Kai har bayan shekara nawa ya haddace, duk sanda ya musaffa ko tilawa ko ya karanta a sallah ko kaza, sai lada ya tabbata gare ka a gurin Allah subhanahu wataala. To sai wannan gyaran Allah ya ce ba ne dan yayi haka. Ko ga 'ya'yan an ce wane za a bashi miliyan 3, wane a bashi miliyan 2, duk yayi wannan wasiyar. Sai shi wakilin wannan wasiyar ya ga wane ya fi buƙata sama ga wane, shi ga rashin lafiya, ga kaza ga kaza, shi ya kamata kuɗinsa ya fi yawa. Sai ya canja wannan abun ya gyara ta daidai yadda zai taimaka wa magada. To wannan wasiyar tasu ta zartu, ta yi kaza da sauransu. Ina fata an gane. Amma idan wasiya ce ta yau bayan shafe wannan ayar fa, ita kuma ba a yin ta ga magaji, saboda faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa la wasiyata liwarisin, da kuma hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ɗaya daga cikin sahabbai ya ɗauki gona ya ba wa ɗansa. Sai matarta ta ce, to yanzu abin da ya kamata, tafi annabi ya maka shaida, shikenan kaga ko da mahaifinka ya mutu ba wanda zai tashi wannan kyauta. Lokacin da suka je gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mahaifin ya ce, na ba wa ɗana gona kaza, ina so ka zama shaida. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, duk gaba ɗaya ƴaƴanka kowa an danka masa wannan kyautar irin abin da aka ba wannan? Ya ce a'a. Sai manzo Allah ya ce, to ni ba na shaidar zur. Ya ce, ya za ka fifita wani da kyauta ka hana wani? Kana so biyayyar yaran ta zama ɗaya gare ka? Manzo Allah ya hana shi. To kun ga da wannan da wancan hadisin suke cewa bai halatta mutum ya yi wasiya ga duk wanda yake magajinsa ba. Daga zaran ka yi wasiya a cikin wanda yake ashabul furud ko asaba, abin da malamai suke fahimta, kana so a bashi kuɗi sama da nawa ne, kana so ya fi na samu, wanda kuma ba kai kake da wannan damar ba. Shari'a ta riga ta gama rabo. Duk gadon duniyar nan da za a kowa ya mutu, Allah ya gama raba shi cikin ayoyi guda biyu. Duk yadda za ka je ka dawo, kowane irin gado sai ka samu hukuncinsa a ciki. Allah ya gama. Fasaha ta Allah da fasaha ta Alkur'ani mai girma ta riga ta gama fitarwa da kowa rabansa. Ina fata an gane. Saboda haka wannan la wasiyata liwarisi, a yanzu babu wasiya ga magaji. Amma mutum ya yi wasiya ga wanda yake baya cikin magadansa, to ita ma ba za ta wuce hudud na sulusi ba. Idan ta wuce hudud na sulusi, za a rage ta. Ina fata an gane, za a rage ta ta koma iya hudud na sulusi, ba za a yadda ta tsallaka ainihin hudud na sulusi ba. Sai Ubangiji subhanahu wataala yake cewa inna Allaha ghafurur rahim. Hakika Allah madaukakin sarki gafur ne, gafara ne, rahim ne, rahma ne. Ma'ana ko da ka aikata wani abu a baya sabanin wanda ka ji karatunsa aka yi maka bayani dalla-dalla, kai istighfari ka nemi gafara Allah, Ubangiji subhanahu wataala zai gafarta maka. Sai ka gyara na gaba, sai a ci gaba da tafiya lafiya lau. Ku ga al'adalci da hikima ta Alkur'ani mai girma. Ba ana gama faɗan laifuffukan ba ne a kyala mutum a halin kaka na kai yana ganin aljanna zai shiga ko wuta. A'a, sai an kwantar masa da hankali, sai an nuna masa yayi haƙuri, ya dawo ya tuba, wanda yayi baya ya wuce ya tuba ya gyara na gaba, Ubangiji subhanahu wataala zai gafarta masa. Ina fata an gane. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace, ya datar da mu da faɗar daidai da kuma tsayawa akan daidai din. Abinda na faɗa daidai, Allah ya haɗa mu a cikin ladan, wanda ne kuskure kuma daga gare ni ne, daga shetan, Allah subhanahu wataala ya gafarta mana baki ɗaya. Kamar yadda na yi bayani jiya gurin karatun Bulugul Maram, alhamdulillah kusan an samu ci gaba duba da ƙoƙari da 'yan uwa suke kala-kala na isar da karatu zuwa ga ainihin al'umma.
Kusan ba shakka yana da kyau mu rinka sanya su cikin addu'a. Kusan a yanzu duk karatuttukan da ake gabatarwa ana sa shi live. A duk inda kake za ka ɗauki wayarka ka ajiye, kaɗai tambaya ce ba za ka yi mu ji ba, ita ma an kai comment za a iya jin cewa wane ya tambaya, wata ran a kwafo a zuwa amsa mutum. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne sosan gaske, kuma al'umma suna mutaba'a sosan gaske. Na ga karatun da aka samu wajen mutum 3,000 suna bibiya. Ga mu yan kaɗan a cikin masallaci muna ta karatu, amma kuma ga wasu dubbai na al'umma su ma suna ci gaba da amfana da sauransu. Abin ya yaɗu a Najeriya state state da yawa, har ma ya fita wasu ƙasashen, ya fara fita. Na je muna da Nijar, akwai masu bi a Nijar, akwai a Ghana, akwai a Saudiya da sauransu. Za ga duk suna mutaba'a, suna bibiya sosan gaske. To lalle Ubangiji subhanahu wataala ya sanya wa abin albarka. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya ƙara wa abin albarka, wanda suke tsaye da aikin Allah ya ƙara riko da hannunsu, ya ƙara ainihin dafa musu, ya sanya a cikin mizaninsu na kyawawan ayyuka. Kamar yadda na faɗa jiya, ba shakka ba ƙaramin alkhairi ba ne ya zama hannunka ya rinka aiki wajen isar da alkhairi zuwa ga al'umma. Ko da ka mutu, mutane suna ƙara sauraron karatun, kana ƙara samun lada a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kun ga wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne, ba ƙaramin hanya ce ta yaɗa alkhairi ba. Maimakon mutum ya ɗauki wayarsa ya ta kallon hotunan mata tsirara, yana jin kiɗa da waƙa, yanzu ka sa shi zai saurari karatun Alƙur'ani, zai saurari hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. La shakka wannan ba karaman da'awa bace wacce muke buƙatar ta sosai a cikin wannan al'umma tamu mai girma. Sannan akwai saƙon da wanda aka isarwa ma yana can nesa, ta hanyar wannan social media din Allah subhanahu wataala zai isar da shi. Dama mu aikin mu mu faɗa, amma isar da saƙon na Allah ne. Ina fata an gane, faɗa kawai ita ce aikin mu, ya isa ya je kunnan wanda ya kamata ya ji, wannan aikin Allah ne. Yana ta'allake da niyya da kuma ikilasi da kuma tsayawa da aka yi, sai Allah ya taimaka akan abin, sai ya ainihin sa masa albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya datar da mu wajen faɗar daidai da kuma ainihin tsayawa akan daidai. Fa subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To yana da tambayoyi da yawa ma kenan.
Tambaya ta farko malam, game da sallama a sallah. Mutum ya gama ya tahiyya, mutum ya tahiyya ya da sallah, ya sallama. Ina sai ke magana take cewa assalamu alaikum wa rahmatullah ko assalamu alaikum wa rahmatullah ake cewa. Na biyu kuma malam, mutum ne ya kashe mutum. Bayan ya kashe mutum, to shi yana da wasu haƙƙoƙi. In ya ce za a kai kes ɗin zuwa gaba a shari'a da sauransu, ba za a kai ta haddi ba, ba za a sha ba za a komai ba, ba za a yi ba haddin Allah zai ba a kashe shi.
Na'am.
Ya zai ya halatta gidan haddi ko kuma ya zai yi zai?
Batun salama dai yanda ake faɗanta, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, haka ake salama. A yi ta a dama, sai a yi ta ainihin ɓangaren hagu. Ina fata an gane. Shi kwa hukunci na kisasi ko na haddi gaba ɗaya, kamar yadda malamai suka tabbatar, wanda yake da ikon yi shi ne shugaba. Shugaba shi kadai yake da ikon ya zartar da hukunci na kisasi ko na haddi. Idan bai yi ba, ku bar shi shi da Allah, in ya je zai yi bayanin uzurinsa. In an karɓa, a yi masa afuwa, idan ba a karɓa ba kuma ya gane hukuncinsa. Kadai wanda aka ce take a zartar masa da hukunci shi da wanda ya ci mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi wannan ba sai an jira shugaba ba, take ya halatta a zartar masa da haddi. Ina fata an gane, saboda akwai hadisi na wani bawan Allah ko sahabi da ya kashe wani, aka kawo kararsa gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Uzurin da ya bayar ya ce zagin annabi take, kuma yayi yayi taki denawa, ya kashe ta. Annabi bai tuhume shi akan wannan hukuncin da ya zartar ba. Ina fata an gane karatu. Saboda haka duk wanda ya ci mutuncin annabi sallallahu alaihi wasallama ya halatta take ka zartar masa da hukunci, sai dai ka ba da labari. Lokacin shi yana kiyama, kai kuma kana cewa ai ya zagi annabi ko ya yi kaza da sauransu. Ina fata an gane karatu. Allah ya samu dace. Na na dai yana magana cewa kisan ganganci da kuma kisan kuskure, menene bambanci su? Shi kisan da aka yi bisa ganganci, duk wanda ya wannan kisan kashe shi za a yi.
Wa katabna alaikum fiha, haka ne ayar ko? Annan nafsa bin nafs. To yana kashe shi shi ma sai a kama shi a kai shi gurin shugaba. Shugaba ba sai an tsaya wani dogon turanci ba, kawai sai a je a kashe shi. Amma a yau sai ga ana mana wasan kwaikwayo kirikiri. Bawan Allah nan ya kama yarinyar nan, ya kashe ta, ya dura ta abu, ya haƙa rami, ya binne ta. Aka matsa shi ya yi bayanin duk abin da aka faru ya faru. Ya je ya tono gawar a cikin buhu, ga yarinyar kowa yana kallon ta kirikiri, duniya ta shaida. Amma saboda tsabar za a raina mana hankali, wai sai aka zo aka fara maganan wai ya ce wai bai ma sanya aka yi ta mutu ba, wai kaza wai kaza. Da aka tashi zartan masa da hukuncin, sai aka ce wai an zartan masa da hukuncin rataya, amma ba za a rataye shi ba sai ya yi shekara 5 a gidan yari. To gidan yarin tawace ce? Waye ya ce a kai shi gidan yari ajiye shekara 5? Wannan ba dokar Allah ba ce, dokar su ce. Sai suka kaddamar da ita, wai sai an fara yin tasu ma sannan za a yi ta Allah. Me yasa ba za su fara zartar da dokar Allah ba sai su yi tasu daga baya? A ce a kashe shi, sai su kai shi gidan yarin, gawar ta yi shekara 5 din, tunda santa suke, daga baya sai su ɗauko su binne. Ko ba haka ba? Kaga shine adalcin da ya kamata a sanya dokar Allah ta zama a gaba. Ina fata an gane karatu. Saboda haka duk wanda ya irin wannan kisan, kama shi za a yi a kashe shi. Amma idan mutum ya kashe mutum kaɗa'an bisa kuskure, to abin da ake buƙata shine ya biya diya wannan ran da ya kashe, ya biya diyar wannan bawan Allah da ya kashe. Ina fata an gane. Idan aka ce an yafe diya, idan ya biya diya sai ya azumi. Idan aka ce an yafe diya kuma, shikenan ba zai ba da diya ba, sai ya gabatar da ainihin azumi guda 60. Ina fata an gane. Kuma ba a yankewa, in ya fara tirye-tirye sai ya yi guda 60, sannan ya wayi gari ya sallah. Ina fata an gane. Amma da zai fara rashin lafiya ta kama shi, ya halatta ya sauke iya kwanakin da ya rashin lafiya, ya sha magani, washe gari ya dora. Ko kuma ya fara katsam sai a ga wata yau, sai a ɗauki Ramadana gobe. To zai ajiye azumin ranar sallah, washe garin sallah sai ya dora. Ina fata an gane karatu. Allah ya sa mu dace. Na'am, Malam Musa.
Malam, mutum ne sai karatu Fatiha ya sallah, to zai iya cewa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar?
Na?
Sai ya kai ta
Bayan ya karanta Fatiha me ya ce?
Malam, bayan ba za mutum ya karanta Fatiha da sallah.
Eh.
Wai sai ya zo kamar rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, sai gaba sai ya ku sai sallah. Shin wannan raka'a ta yi ko kuma sallah ce ba?
Me zai hana ta yi? Ya karanta aya guda ta Qur'ani. Saboda haka daga zaran ka karanta aya guda ta Qur'ani, sallar ka ta yi. Ina fati kawai yana gama karatun Fatiha sai ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, sai kabbara. Shikenan sallah ta yi. Ina fata an gane. Yawwa, ya halatta. Akwai maganganu da za ku ji ana faɗa wanda ba su da gurbi a shari'a. Na taɓa jin wani tsoho yana wannan fatawar, wai ba a karanta suratul Masad, tabbat yada abi lahabin, ba a karanta ta a sallah, bai halatta ba. Ina ya samu, ina ya samu ban sani ba. Sai a ce ba a karanta qulhuwa, falaki da nasi, su ma ba a karanta su a sallah, ba a yin karatun sallah da irin su aya da take magana laqad ja'akum rasulun kaza, ita ma ba a karanta ta a sallah. Ka rasa a ina aka samu. Duk Qur'ani Qur'ani ne, kuma ya halatta ka karanta shi a sallah. Ina fata an gane karatun. Kadai suke cewa akwai surorin da idan suna da kaza sai ya karanta su bisa ladabi. Ina fata an gane. Yawa, amma ya halatta a karanta kowace sura ta Alqur'ani a cikin sallah. Allah ya samu dace. Da
Sannan mutum ya zo karatu a sura, sai bai karanta aya ba, sai kawai ya tuno wani abu daga cikin aya ya karanta. Shin sallar shi ta yi ko ba ta yi ba?
Na. Sallarsa ta yi, amma zai yi sujada saboda bai karatun sura ba, zai yi sujada. Ina fata an gane. Kun ga yayi ragi kenan ko? Saboda haka zai yi kabali kafin ya salama, sai ya sujada guda biyu, sai ya da ya zauna yi salama. Subhanakallah.